Masu kallonmu da masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Hausa Ba Dabo Ba, wanda kuke kallo daga nan tashar Muhasa TV tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Kamar yadda aka sani, shirin Hausa Ba Dabo Ba shiri ne wanda yake nazari dangane da abubuwan da suka danganci harshen Hausa da al'adu da kuma adabin harshen, inda muke gayyato masana daga fannoni daban-daban daga kuma masu ƙwarewa daban-daban domin su mana ƙarin haske dangane da wani abu da ya shige mana duhu, ko kuma mu tattauna da su akan abin da ya shafi aikace-aikacen da suke na adabi. A yau cikin ikon Allah muna tare da Hajiya Hadiza Nuhu Gudaji, wadda ɗaya daga cikin marubuta ce a nan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, wadda ta ɗauki lokaci tana yin rubuce-rubuce, inda za mu tattauna da ita dangane da abin da ya shafi rubuce-rubucenta da kuma halin da rubutu da marubuta suke ciki a daidai wannan lokaci. Hajiya Hadiza, barkanki da shigowa.
Barka ka dai.
Da fatan an zo lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah. To kafin mu nutsa, idan aka ce Hajiya Hadiza Nuhu Gudaji, wa ake nufi?
Ana nufin ni kaina. Wata Hadiza Nuhu Gudaji marubuciya ce. Mata aure ce, mai yara ce, marubuciya ce wadda ta daɗe a harkar rubutu tun da ƙuruciyarta kuma kayansu.
Masha Allah. To za a iya cewa an ce tun da ƙuruciya, na ji magana babba ce. Tun da shekarun da yawa.
Da yawa gaskiya.
Ban sani ba, za a iya cewa za su kai nawa ana cikin wannan fage?
To ni dai dama na tsinci kaina ne tun ina secondary school da sha'awar rubutu. Saboda duk littattafai na na makaranta, malamai ma an sha ina akan na kawo assignment, an buɗe ƙarshen littafin an ga na fara rubuta littafi. To tun daga nan dai sha'awar rubutu ya shiga jikina, amma kuma Allah bai sa na fara yi ba sai bayan na yi aure wajen a ce 2020, a 2000, I mean 2000.
Shekara ta
Eh, ta 2000 ko. To a shekarar na fara rubutu.
Shekaru 26 kenan.
Alhamdulillah, gaskiya ne. To shekaru 26 kenan da fara dai rubutu na ya fito, amma rubutu da ina yi, ina ta tarawa kala kala a cikin ɗaki na.
Masha Allah. To za a iya cewa menene tasiri a kanki har kika shiga wannan harka ta rubutu?
Ka san shi rubutu, marubuta kaso-kaso ne. Akwai wanda baiwarsa ce, halittarsa ce. Haka Allah yake halittarsa, ya tashi ya ji ina son ambition ɗinsa kenan ya zama kaza. To wannan baka da wani hujja da dalili da zaka ce ga dalilin da yasa na fara. Ka tsinci kanka ne kawai a ciki. Akwai kuma wanda zaka ga shi wani abu ne ya janyo. Akwai marubuta da su ga wani abu ne ya janyo suka fada rubutu, maybe sun ga wasu abubuwa da suke son su yi abu a kai, ta wace hanya za su isar da saƙonsu a kan abun. Yau wato sai su yi amfani ta hanyar rubutu. Amma ni dai ni na san cewa ina da sha'awar rubutu tun ina yarinya, ban san yadda aka yi ba, na tsinci kaina ne ko a ba kuma wata marubuciya da na sani wadda dan ita ce nake kwallafa raina in zama marubuciya. No, kawai na tsinci kaina kawai ni son rubutu nake, ina sha'awar in zama marubuciya. Ni a lokacin ma turanci, rubutun turanci nake sha'awa, novel nake karantawa. So daga nan ne na fara kawai dai Allah bai yi ba za a yi
Misali, ba za a iya cewa wannan karance-karancen da kike su suka yi tasiri a kanki ba? Ta yi a ciki kika jiyo daɗin rubutun ko wani abu ya ja ki, ko duk ba wannan?
Duk na samu son rubutu na kafin na fara karanta novel.
Subhanallah.
Ina son rubutu, in ji ina rubutu har na fara ɗaukar novel. Ni ba Hausan, littafin Hausa ne ma fara ban sha'awa ba ma, in ma sha'awa ce sai in ce maybe da son halittata. Kuma again na zo na tsinci kaina a son a karatun novel, dan ni bana karatun Hausa. Ba wani littafi da nake karanta na Hausa ne.
A da ko har yanzu?
Har a yanzu, har a baya bana karatun Hausa. Na zama marubuciya ce kawai, marubuciya, amma ba wani rubutun wanda na gani na ce bari in kwaikwayi. In ma akwai wani abu da ya tasiri, maybe a na Turawan da na dan karanta, maybe na gani na samu, amma ba a Hausa ba, bana karatu.
To ke da me kike naki rubutun?
Kamar ya da me? Da biro.
Da Hausan ko da
A'a, da Hausa ne.
To amma me yasa kuma ga inda kika samo sha'awa, ko kuma za a iya cewa ga abin da kika fi Karanta kuma gashi kuma ga inda kika fi Basirarta.
Na bar gida? Ya zan bar gida ina Bahaushiya, Hausa Fulani?
To ai sai na ga a wajen karanta kin bar gidan. A wajen rubuta kuma.
A wajen tunanin ya tafi a wajen karantawa, na tafi karatun Turanci.
Tura.
To a kamata in na zo rubutu na yi rubutun da al'ummata, al'adata za su amfana da wannan abun, saboda al'adata ƙarfinsu, percentage ɗinsu na Hausawa masu karanta Hausa ne fiye da Turancin. Saboda haka Hausan da ita ce zan ɗauka. Ai kowa ya bar gida kuma gida ya bar shi.
To ba za a iya cewa kin zama abin da ake cewa westernized, misali Turancin da kike karanta zai tasiri akan rubuce-rubucen da kike shigo da su cikin Hausa ba?
Kamar a rubutu a dinga sa Turanci ko kuwa a al'adu?
A tunanin yanayi da tsarin rubutun
A'a, ba zai yiwu ba. Za a samu dai, dole a samu. Ko da zan wani ma gurin ban sani ba, amma kuma gaskiya kaga ai dole al'adarka da addininka su ya kamata ka fi kallo a inda in za ka yi rubutu, shi nake kalla.
Kimanin rubutu kika nawa kika yi zuwa yanzu na littattafai?
Na yi littattafai kamar guda huɗu ne.
Guda huɗu?
Eh.
Wanne ne mafi shahara a ciki?
A gurin 'yan kallo ko a guri na?
Eh, a wajen mutane aka fi sanin ki da shi.
Cikon Farin Ciki.
Cikon Farin Ciki.
Eh.
Me ya kunsa?
Sai kuma ya kasu biyu. Wasu suna cewa Cikon Farin Ciki, wasu suna cewa akwai wani littafi na Sirri Na wanda ne yi shi akan rayuwar gidan marayu, yadda 'ya'ya suke tsintar kansu a gidan marayu da kalubalen da suke fuskanta na rayuwa gaba ɗaya in totality. To wasu sun fi karkata a nan, wasu kuma sun karkata akan wannan Cikon Farin Ciki wanda na yi shi ne akan yadda mace in ta ɗauki, kana da dama, kana da ɗan aiki, ko yarinya ko mace, kakka ce za ka dunkufar da ita, 'ya'yanka suna tafiya sai karatu, ita ba abin da take sai ta zauna taimaka aiki, taimaka bauta, taimaka me. Ita ma ya kamata ka yi tunani akan karatunta.
Akan makomata.
Makomar rayuwarta. To su ne dai littafan.
To misali idan aka dunkule yanayin rubutunki, a wane jigo kika fi rubutu a kai kenan?
Na'am. Na fi jigo akan rayuwar zamantakewar gida.
Zamantakewar gida.
Gida.
Da kuma Faɗakarwa.
iyali. Da faɗakarwa, eh. Gidan ai abin da zai faɗakar kenan. Gida dai, gida cikin iyali. Yawa, sannan kuma in samo wani topic wanda wani ma lokacin mutane ba su hango shi ba, kamar wannan na ka zo ka ɗauki aiki. To a Hausawan mu ka ɗauki aiki kawai zaka aje ta a gida ne, sunanta yar aiki. Baka da tunanin islamiyya ta, baka da tunanin bokonta. Kawai dai ai aiki take maka, kuɗi kake bata. No, dole ka yi tunanin ita ma makomarta, me zaka bata na ilimin addini, inda dama ma ka bata bokon, saboda me bi baka san wannan taba mata rayuwar da za ka yi ba, wane irin dama za ta samu a rayuwa, kuma wata irin amfana al'umma za su yi da ita. Dan ba ce aka yi dan tana aiki ba za a amfana da ita ba, maybe sai amfani ta ma fiye da 'ya'yan da ka haifa kake sasa a boko, ita kuma kaka ajiye ta a matsayin 'yar aiki.
Ban sani ba ko irin waɗannan rubuce-rubuce da kike sun kin taɓa ganin wani tasiri da suka yi a cikin al'umma?
Sosai, na gani. Da yawa.
To za ki iya ba mu misali?
Ko wannan Cikon Farin Cikin ya yi tasiri, saboda na samu wanda da dama a dalilin wannan littafin nawa suke mun waya. Akwai wanda suke tasowa masu gaya min wallahi ba su taba kawowa a zuciyarsu ma wai wannan yarinya tana aiki, bari su yi tunanin me za su yi mata ba, ko islamiyya nan ba su kai ta ba. Kawai tana zaune aiki take, amma bin sun karanta wannan littafin ya janyo sun yi tunanin ashe ita ma ya kamata su san ita ma ya ce, kuma sun saka ta a ciki, kuma sun amfana da abin, domin yaran sun yi karatun, sun girma, sun amfana da karatun, kuma har yanzu suna nan sun ɗauke su da girma da mutunci for wannan support ɗin da suka ba su a rayuwa.
Marubuta da dama a duniya ma za ki gani akwai waɗanda za ki ga manyan marubuta ne amma ba su da rubutu da yawa, wanda idan aka kwatanta ke ma daɗewarki a cikin shekara 26 da littafi huɗu.
shekara 26 da littafi huɗu.
Ya aka yi haka?
Ba yawan rubutu ne ya rubuce ba. Wani ma yana yin rubutu guda ɗaya ne gaba ɗaya rayuwarsa, littafinsa ɗaya.
Subhanallah.
Abin da ake buƙata, littafin ya zama for life. Me for life? Ai ko yanzu aka ɗauko littafin, ya zama aka ɗauko shi sai a gan shi fresh, kuma zai amfana a wannan zamanin.
In wani zamanin ma ya shuɗe, aka ɗauko littafin, still aka ɗauko shi, ina nan dai da impact shi da amfanin shi da komai. Shi ake buƙata, ba rututututut na yi littafi 10, na yi littafi kaza, ba shi ne littafi ba. Littafi mai amfani guda ɗayan ma kai ya wadatar.
To amma me yake sawa ba kwa yi da yawa, misali?
Marasa yin da yawan kaɗan ne a cikinmu.
Eh, kamar ke yanzu, ke ce kike sha'awar karki yi da yawan, ko kuma a rubutun ne baya zuwa, ko kuma wani bincike kike faɗaɗawa?
Lokacin da zan yi littafi, ina ɓata lokaci a littafi, saboda ba na son komai na rubuta. Ina so idan aka yi attacking ɗina, aka ce za a defending, ina da yadda zan yi defending an kowace kalma ta littafin da kowane, saboda research. Zan yi research, iyakacin research. Yanzu na ne gidan marayu, lokacin da littafin gidan marayu, gidan marayu sun san ni.
Subhanallah.
Na je na rayu da yara a gidan marayu, na ɗauki maganganu daga gurinsu wanda da a gurinsu dinga amfani, ina amfani na littafin. Saboda haka kaga ba abu ne zan rubuta rana ɗaya ba, ko wata ɗaya ba, ko wata 2 ba. A'a, ina buƙatar time da zan yi research domin littafin ya fito ya zama cewa ko ina zan iya presenting littafin.
Mai tasiri.
Mai tasiri ne.
Wato ba kawai ɗaka kike shiga ki ta ƙirƙirar abubuwa.
A'a, ba zai yiwu ba ai. In dai kana so ka zama marubucin da gaske, ba so kake kai kasuwanci ba. Ka san ai rubutun kala biyu ne. Akwai na kasuwanci, ana yin littafi ana samun kuɗi, musamman lokacin da ake samun kuɗi a littafin, sanda ake karatun. Ba yanzu da nature ɗin karatu mata ta tafi ba, saboda online, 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 social media me ba. To sanda muka yi rubutu mu, sannan ana samun kuɗi, kuɗin ake samu. Amma wannan samun kuɗin bai sa na ce bari in gaggawa a rubutu ba. Kuma in na ce zan gaggawa, zan yi rubutun kuma zan samu kuɗin. Amma me amfanin littafin da ana kama karanta shi an yi da shi wani ba zai? A yanzu na gaya maka, littafin da na yi shi 2000, ko yanzu a just of satin nan wata tana taimin email daga Kamaru, don Allah amna zan kawo mata kwafi ɗin wannan littafin, tana so. Me ya janyo? Inganci. In ba inganci, yanzu an manta da shi, an manta da rayuwarsa. Amma yanzu ina da tabbacin cewa duk wanda ya san Hadiza Nuhu Gudaji, yake ji na ko yake gani na, da kai ya ji an faɗi suna, zaki ji an ce min cikon farin ciki, ko a ce min sirri na, ko a ce me yafi wannan, ko a ce ku riƙe kissa mata. Ba a manta ni ba. Me yasa? Na yi abu mai nagarta. Ba fa yaban kaina nake ba, wai ina faɗa maka ne yadda ya kamata mutum ya yi rubutu.
Kuma ga kuɗin Su ma sun samu.
A lokacin, at the same time an samu kuɗin, kuma sannan an yi abin da ake buƙata. So shine, ba yawan littattafai ne rubutu ba.
To yanzu wanne ne littafin ki na baya-bayan nan?
Akwai dai littafin da nake rubuta yanzu, ina na yana shirin fitowa.
Yaushe rabanki da fitar da littafi?
Gaskiya an kwana biyu, then almost getting to 10 years.
Kimanin shekaru Subhanallah.
10. Amma yanzu dai ina nan na yin wani littafin wanda kuma na san insha Allah zai taɓa zuciya.
Shi kuma za a
Kuma duk da cewa ba a karatu, ba a karatu, na tabbatar ina da yakinin za a karanta shi.
Kina da wannan tabbacin?
Wallahi ina tabbaci. A yanzu ko banzan abu na rubutu.
Me ƙwarin gwiwar ki na yin haka?
Ƙwarin gwiwa ta gashi na gaya maka, saboda na yi mai kyau. Yanzu ko rubutu ne mara kyau aka sa suna, sai dai mutum ya siya da ka baya je ya dana sani. Amma ana ce masa ga littafin Hadiza Nuhu Gudaji, wallahi za a siya. In an siya, sai dai ka je kawai ka je a gida ka ji haushin siyan. Amma da farko ka siya saboda ka san me, ka san ya rubutu na yake.
To za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, kada a sha'afa, ana tare da gidan talabijin na Muhasa, inda muke gabatar muku da wannan shiri na Hausa Ba Dabo Ba, kuma muke tattauna da marubuciya Hajiya Hadiza Nuhu Gudaji, tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Ku biyo mu domin kallon ci gaban shirin bayan hutun takaitaccen lokaci.
Banda ko anini na je sayan tubani, duk garin garin duka babu ya jike ni kuca nake a bani tubani tunda na daɗe.
Inna mai tubanin ta ce kuma can zauna, sai na ce to baba mai tubani.
Baba mai tubanin tana da yar budurwa kyakkyawa doguwa, ta gama makaranta. Sai na ce, "Budurwa, miƙo min nawa." Sai ta ce,
Dakata, dakata, yanzu za a kwashe.
Yanzu za a tsame a baka kanka bushe.
Na ce to, a nan na kama west. Sai ta ce a sa yaji, sai ko na ce yes, amma faɗan kaɗan fakar ya
A ci gaba da kallon wato Mahasa TVR a ɓangaren Star Times 170 ko in ce 170. Sai kuma NigComSat.
Dan Allah saurayi, ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani.
Wanga Billy O ne ke magana.
Ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani na, dan Allah saurayi, ban kuɗin tubani.
To madalla masu kallonmu, barkanmu da dawowa a cikin shirin Hausa Ba Dabo Ba tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse da kuma daga nan Muhasa TV, inda muke tattaunawa da Hajiya Hadiza Nuhu Gudaji, wadda ta kasance marubuciya, wadda kuma ta yi rubuce-rubuce waɗanda suke masu tasiri kamar yadda kuka saurara daga tattaunawa da muka yi. Kuma a daidai wannan lokaci tattaunawarmu za ta ɗora bayan hutun takaitaccen lokaci. Hajiya Hadiza, sannunmu da dawowa.
Yauwa, sannu, barka da.
Yauwa, to alhamdulillah, ga shi mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci.
Na'am.
Akwai rubuce-rubuce da kika yi kimanin guda huɗu waɗanda kika faɗa, waɗanda kuma suke masu tasiri. Ban sani ba ko za a iya lissafo su a kai tsaye, tunda kin faɗi wasu daga cikinsu, a faɗi gabaki ɗaya guda huɗun domin masu kallonmu da masu sauraro su ji cewa tabbas Hajiya Hadizan ce take tare da mu.
To alhamdulillah, littattafan dai guda huɗu ne kamar da na faɗa ma. Akwai Cikon Farin Ciki, akwai Sirrina, akwai Me Yafi Wannan, sai Ku Riƙe Kisa Mata. Su ne da littattafan nawa a yanzu kafin wani Allah ya kawo shi.
To amma yanzu na san ta yi ko Ku Riƙe Kisa Maza kike ko? Ko ba na maza?
A'a, ban mazan dai. Wani ne dai wanda zai, insha Allah, zai zo da abin da yake tafiya a cikin rayuwar yanzu.
Kenan waɗancan sun ɗan ja baya kenan, sun ɗan bi da kenan ko?
Eh, to ai daman kamata shi kullum ka sabunta abu. Kullum ya zama ko me kana updating ɗin shi. Ka ai ta tsayawa a guri ɗaya, ba lallai kai ta littafi ka ce ina yi akan iyali ba. A'a, akwai abubuwa da dama wanda ya kamata ka tattauna akai.
Yanzu kama a yanzu me a matsayinki na marubuciya waɗanda kike ganin ya kamata a ce an yi rubutu a kai?
Yanzu musamman marubuta ma da 'yan fim sun kamata yanzu kawai kowa in zai yi rubutu ko in za a yi wannan, a mai da hankali akan matsalar tsaro. Tana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a yi rubutu akai. Ba labarin soyayya ne labari ba, a yi labari akan matsalar tsaro, shi ma wani abu ne. A yi labari akan matsalar wannan kidnapping, ɗauke-ɗauken mutanen nan da ake yi. Sannan ka yi labari akan makoman ma matasa, domin su yawanci abubuwan da yake faruwa na insecurity ɗin, in ka duba wasu matasa ne, kuma matasan rashin nuna musu hanya, kyakkyawa hanya, shi ma yana janyowa, ko kuma wani lokacin an nuna musu garaje, garajen bari in maza in zama in samu abu.
Rashin ɗan haƙuri.
Haƙuri, yauwa, haƙuri, yauwa. To duk irin wa'annan abubuwan ya kamata a ɗauke su. Ya wuce yanzu kuma zancen ai wancan mata a gida, kishiya wace ce, miji ya aure, miji zai aure, duk wannan ba yanzu ba shi ake ba. An shiga wani ƙadami wanda ya kamata a koma kai domin faɗakarwa da wayewa da mutane kai.
Ka ce wata ran za mu ji Hajiya Hadiza a dajika kenan tana
Ni ma in sa rigar soja. Ko baka shiga ba, ai shi takobi, baka ji an ce alƙalami ya fi takobi ba?
Takobi.
Yawwa, ko mu shiga dajin ba, ai biran mu rubutunka.
Bincike.
Yau wajen bincike in ta kama sai in tafi da ɗan jarida. Ai ba na je ni kaɗai ba, dole kai kuma ka bi ni a matsayinka na ɗan jarida.
Kika fito da shi mu sai mu rawaito. Eh, to masha Allah. To Hajiya Hadiza, mu da ɓangaren marubuta.
Na'am.
Yanzu ya ake kallon ku a cikin al'umma a yanzu?
A yanzu kallo kamar ya?
Misali, da zan ga kamar marubuta kun fi tasiri, ko an fi sauraron ku, ko an fi karanta aikace-aikacen ku. A yanzu ya kike kallon yadda kuke a cikin al'umma ko karɓuwar?
An samu matsala ne na rashin karatu. Samun wa'annan abubuwan na social media ba za a ce ci baya ba ne, domin ba za a tsaya kullum a ce za a tsaya a guri ɗaya ba. So ba za a kirawo social media da wannan online writers ɗin a matsayin baya ba.
Sai dai kawai a ce wani zamani ya zo wanda ya bambanta da na da, wanda a da tasirin marubutan nan, akwai lokacin da da dama idan za mu yi taro na marubuta, inda kaga ana yin gadi, ana sa security wa yan films, haka muke sa, saboda babu damar mu faɗi cewa za mu yi taro a guri, marubuta za su yi taro a guri, za ka yi mamaki irin cikar da za a yi a gurin sosai kuwa.
Subhanallah.
To yanzu an samu rashin karatu, an rage karatu, an koma gaba ɗaya kacokan, duk da ba kacokan aka koma ba, still akwai masu karatu. Kawai dai Sun yi karanci.
sun yi karanci.
Da zamani ya zo duk sai aka raja, aka koma aka ce ai karatun online, karatun online, karatun online, kuma ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Su kansu ɗalibai yanzu ana ƙoƙari, malamai suna ƙoƙarin su maiwa da ɗalibai ɗabi'un Ɗabi'un karatu a cikinsu da ya zare.
karatu.
To gaskiya tasirin marubuta ba kamar da ba, na amince ba za a kwatanta shi da da ba. Don haka yanzu marubutan online ɗin nan da dama mun yi taruka da su, ina tashi muna ana yin tattaunawa, ina faɗa musu cewa kuna ganin kuna da tasiri, amma tasirin ku da za ku gwada ku koma dai wannan rubutun, ko da za ku yi online ɗin, akalla a yi rubutun Cikakke, ya zama cewa an yi shi, to za ku gane tasirin lokacin da mu muka yi rubutu da lokacin da ku kuke yin rubutun ku.
cikakke. To ai da idan an yi, siya ake, riba ake ci.
Yau yanzu ko wani abu ne na ture-ture, a ce an tura a sa duk nawa nawa nawa, dan wani kuɗi da bai taka kara karya ba, wanda a wannan a lokacin da muke rubutu, wallahi ni ban ma za ka yi mamaki, duk wanda ya rubutu a wannan lokacin ka tambaye shi irin kuɗin da yake samu.
ana
Za ka iya buga littafi kwafi 2,000 a cikin sati ɗaya ya karewa, ka kuma buga 2,000 ya kuma karewa, in dai rubutun ka ya karɓu. Kuma kowanne ka ga bayan ma siyar da littafin haya sama, shi kansa littafin renting ɗinsa ake yi. Kai kanka in ka zo ka ajiye shi a gida, banda wanda siya, renting ɗinsa ma a wannan ma za ka samu kuɗi.
To yanzu za a iya kallon wannan a matsayin ƙalubalen da kuke fuskanta?
A'a.
Ba ƙalubale ba ne?
Ƙalubale ne ta wata hanya, kuma wannan hanya ba ƙalubale, domin mun rubuta da dama sun karɓi wannan canjin, sun koma sun fada wannan rubutun online ɗin. Wasu daga ciki, ba duka ba, kaɗan ne daga ciki. Wasu daga ciki har yanzu ba su yarda da wannan rubutun online ɗin ba, har yanzu suna nan a dai bakan kan abinsu na rubutu, ka yi rubuta irin na da. Kamar ni ina ɗaya daga ciki, har yanzu ni ban Na karɓi zamani.
Ke baki karɓi zamani ba?
Zamani yana zuwa a karɓe shi, amma kuma a gaskiya a ɓangaren rubutu, in koma rubutu online, gaskiya ban karɓe shi ba. Na fi yadda in yi rubutu na kamar da na saba, in buga littafi. Kuma ko manyan marubuta na duniya da aka je su, babu wani wanda zaka ce rubutunsa sai dai daga baya yanzu saboda zuwan zamani a ɗauko rubutun a ajiye shi a cikin A sa shi, amma nasin da suka yin hakikanin rubutun nasu yana nan.
A sa shi. Akwai shi yana
Akwai shi yana nan. To haka na yadda da shi.
To ko dan ke mai kuɗi ce?
Ina kuɗin? A kuɗi a yake? Za ka bani ne kan fita daga mahasa ɗin nan?
To ai zaki ga suna korafin cewa tunda babu masu siya.
Wani irin kuɗi? Ya ba masu siya? Ai kayanka kai kake sai da kanka.
Ashe har yanzu in aka yi akwai rubutun da in an yi sai an
Wallahi da masu siya. Wallahi tallahi sai an siya. Wallahi in ka ji mutum yana cewa ba mai siya, to gaskiya bai shirya wa littafin nasa ya siya ba ne. Amma in dai kai littafi ka yarda da littafin, wallahi ka fito da shi za a siya. Zan buga littafin kuma insha Allah zai fito kuma za a siya, kuma zan gaya maka. Wataƙila ma an san mama wani abu a ciki.
Masha Allah. To ban sani ba, akwai wasu nasarori da za ki iya bayyanawa da kika samu a zahiri waɗanda za ki bayyana masu kallon mu Akan rubutu.
Akan rubutu? Ani nasarar da na samu a rubutu tana da yawa, sai dai kawai dan tsunto wata daga cikin ce maka ga nasara da na samu.
To.
A lokacin da nake rubutu, a dalilin rubutu na samu manyan manya ƙungiyoyi daga Turawa waje kashi uku, wanda suka zo suka zauna da ni, suka hira da ina. Wani abu da aka yi a Arewa, farkon Arewa, wani yini guda da za a ga activities ɗin mutum tun daga safe, ai ta bin shi, ai ta bin shi, a ga fitarsa aiki, a ga me, wani yini guda program ne a Arewa suka yi. To ni a lokacin kafin ma Arewa ba Arewa ma ta tunani ba, ni daga waje ne ma Turawa suka zo aka yi min wannan yini guda ɗin saboda dalilin littafi.
Subhanallah.
Tun da safe da aka zo gidana har activities komai da zan yi, ɗauko yara daga makaranta, girki, komai ina tare da su, suna documenting.
Suna ɗauka.
Suna ɗauka har dare.
Kin zama wani madubi ki.
Yau sannan kuma bayan su akwai wasu da suka zo kuma, kakkai tunanin kawai sun zo ne free. An gama maka, still biyan ka za a yi.
An shaƙa miki kuɗi.
Biyan ka za a yi.
Now.
Yau wato kuma a kuma kusa kusan nan ma ina gaya maka, akwai wani taro na marubuta da muka yi a Dutse, Jigawa, last year muka yi shi November, December. A dalilin rubutun na je kawai panel aka yi, aka tara mu muka yi panel da ni da Bilkisu Yusuf Ali da waye da waye muka yi panel. Hirar da muka kawai muna tashi, ban ma tashi, ina tashi mun gama panel ɗin, na miƙe, wani a ciki ban san shi ba daga Sokoto State ya ce, "Da Allah ina wannan wadda ta yi magana, Hadiza Nuhu Gudaji?" Aka ce ga ta. Ya ce to in je in rubuta littafi, ya ajiye min 1 million for wannan littafin. Anytime na gama ready na haɗa littafin, a yi mishi waya, ga katin shiga komai, a neme shi, zai bada wannan 1 million na yi littafi. So kaga wa ni ai Ita ma nasara ce.
Nasara ce.
Me ya kawo ni rubutun? Kuma panel kawai muka yi, hira muka yi kawai, aka yi panel na harkar rubutu. To ire-iren wannan, banda award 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 da na samu, alhamdulillah, ba abin da zan ce wa Allah sai godiya.
To, To a ƙarshe, tunda lokaci ya riga ya cin mana.
Na'am.
Me saƙonki ga marubuta masu tasowa da kuma masoyanki?
Masoyana zan fara magana akai tukunna. Masoyana masu karatun littafi na, ina muku albishir, wannan Hadiza Nuhu Gudajin da ya littafin nan nata kuke karanta kuke son shi, to ina nan wani sabon littafin ya kusa fitowa. Dukkaninku ku washe idan ku, littafi ina nan da sabon salo da sabon zubi da wani tunani da baku taba tunani ba. Ina fatan za ku bani, me ake cewa Hausa ta, za ku bani goyon baya. Kuma na gode sosai da iya shekarun nan da muka yi har yanzu kuke bibiya ta, alhamdulillah, na gode. Sai kuma marubuta masu tasowa su daina garaje. In mutum ya taho rubutu, ya taho rubutu, ya san rubutun zai yi don me zaki rubutun, ki fara ma sanin me kika fito yi. In kin san rubutu zaki fito don kuɗi kawai, ki sa ranki kuɗi kawai na taho nema, ni ba marubuciya ba ce, na fito in business kawai, ki yi business ɗin ki tafi. In kin fito kuma rubutu za ki yi rubutu, rubutu akan mai rubutu akan rayuwar duniya da abubuwan da suke tafiya, to ki tsaya ki yi bincike, ki yi abu mai kyau domin ki karɓu, ya zama cewa sunan ki ya riƙu iya rayuwa.
To masha Allah, to muna godiya Hajiya Hadiza Nuhu Gudaji da wannan dama da aka bamu, da fatan Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muka zo, da fatan kun ji daɗin shirin, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da mu. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya, bisalam.